To jama'a, labarin da yake yawo a gari fa shine fa yanzu asirin shugabannin ƙasar Saudi Arabia daɗa tonuwa yake a idon duniya. Domin ga abin da ke faruwa, wata ziyara da shi ministan tsaro na ƙasar Saudi Arabia Khalid bin Salman ya je White House. Jaridar Fox News ta rawaito cewar shi Khalid bin Salman, wato defense minister na ƙasar Saudi Arabia, sai da ya yaba wa Donald Trump akan farmakar ƙasar Iran da suka yi akan wannan tashar makamashin nukiliya. Domin suna ganin cewa fa asirin ƙasar Saudi Arabia ne yake ci gaba da tonuwa dalilin shugabannin su. In taƙaice muku labarin nan da bayan na gonar labarin, sai da na taɓa yin tambaya akan me ke faruwa. Sai nake samun labarin cewa fa ƙasar Saudi Arabia ta ci alwashin matsawar ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya, to fa ita ma fa sai ta mallaka, wannan ya zama wajibi. Inda suke ganin cewa ƙasar Iran matsawar ta samu makamin ƙare dangi, to fa su ma fa barazana ne a gare su. Ni da ku da mai kallo duka mun san da cewa bayan da za a ƙasar Iran ta farmaki ƙasar Saudi Arabia, amma me yasa aka ce hakan sun faɗa? Saboda suna ganin cewa duk ƙasar da take da wannan makami ana matuƙar tsoronta a duniya. To fa wannan shine dalilin fa da yasa fa tun a baya ma fa ita ƙasar Saudi Arabia aka ce ta taimaka ƙasar Isra'il lokacin da ake tsaka da yaƙi tsakanin Israel da kuma Iran. Domin kamar yadda kuke gani, gashi nan a World Affairs na gani suke faɗin cewar ƙasar Saudi Arabia ta sirrince ta taimaka ƙasar Israel ta fannin tsaro domin me a wa Iran maƙarƙashiya. Saudi Arabia ta samar wa da ƙasar Israel bayanai wanda ta tura wa da intelligence ɗinsu. Sannan baya ga haka ta buɗe sararin samaniyanta, aka dinga kakkaɓe duk wani missile da zai biyo na ƙasar Iran wanda zai tafi Israel. Yanke muku labarin ne ya koma gajere, na san da cewar kuna da labarin cewar Donald Trump ya ce fa duk yadda za a yi ba zai bar ƙasar Iran ta mallaki makamin ƙare dangi ba, kamar yadda shi ma Benjamin Netanyahu yake da wannan ikirarin. Hakan dai ya faru ne sanadiyar haramta a duniya ƙara mallaka irin wannan makamin biyo bayan hatsarin da ke da shi. I'm sorry guys, tun lokacin da ake tsaka da yaƙin nan sai da na yi muku bidiyo nake muku bayani akan cewar yadda hatsarin wannan makamin yake, amma ban yi posting ba, saboda haka ku biyo ni bashi, in Allah ya yau zan muku posting. To a ƙarshe da me za ku tattare da abin da hukumomin ƙasar Saudi Arabia suke? Ta ɓangaren ƙasar Iran ko labarin da yake yawo a gari, an ce tun yau kwana 3 fa suke kama Mossad agent, ma'ana mutanen ƙungiyar leƙen asirin ƙasar Israel wanda suke zaune a ƙasar Iran, suke ɗiban bayanan sirri suke tura ƙasar Israel da kuma America. Ita kuma ƙasar Iran tana nan tana ci gaba da kama su, tana rataye su kamar yadda kuke gani, gashi nan da ƙugiya ake rataye su.